Tantiranci Sabon Salo, kashi na shida. Nijar. Jafar ne zaune gaban mahaifin shi, yana gaya mai zancen auren da yake so. Yarinyar wurin Mai Martaba yake so kamar yadda mahaifiyar shi ta buƙata. Sai da Galadima ya gama sauraron ɗan nashi duka, kana ya ce, Jafar, da farko dai ina so ka sani cewa shi aure muƙaddari ne daga Allah, saboda haka ba zan ce ba za ka auri Mama ba, amma magana ta gaskiya takawa da kanshi ya yi mata miji, kaga kuwa sai dai na ce ka yi haƙuri, domin ba za mu ja da hukuncin mahaifinmu ba. Ban gane me kake son cewa ba, ai dama na san kai ɗin sallamamme ne, yaronka ya gaya ma abin da yake so ba za ka iya yi masa ba, saboda an riga da an shanye ka. To bari ka ji in gaya maka, in dai ina numfashi a duniya sai ɗana ya samu abin da yake so, aikin banza da wofi. Larai ce mai wannan bambamin, wadda tun ɗazu take laɓe da son jin abin da Galadima zai ce. Ɗagowa yana kallonta ba tare da ya ce komai ba, kana ya mayar da duban shi ga Jafar da ya sunnar da kai ƙasa, domin san bai ji daɗin abin da mahaifiyar tashi ta yi wa baban nashi ba, kuma a gaban shi. Jafar, Galadima ya kira shi ya ce, na'am Abba. Ka ji abin da na ce maka ko? Eh Abba, na ji. To ka je ka yi ta addu'a, in ma marabanka ce kuma alkhairi ce a gare ka Allah ya baka ita, in kuwa akasin haka ne to Allah ya zaɓa mafi alkhairi. Amin ya Allah Abba. Jafar ya faɗa yana barin falon. Shi ma Galadima tashi ya fice ba tare da ya kalli ko inda Larai take tsaye ba, tana cizon yatsa. Bayan wata biyu, a wannan watannin biyu abubuwa da dama sun faru, masu daɗi da kuma akasin haka. Sulaisha ce zaune cikin sukul ɗinsu ita da ƙawayenta, suna hira jefi-jefi. Kamar a mafarki suka ji busar algaita da jiniya na tashi a cikin makarantar. Ɗagowa dukkaninsu suka yi amma banda ita, suna ƙarewa motocin da ke shigowa da kallo. Kusan motoci 12 dukkaninsu suka yi fakin. A take fadawa suka shiga fitowa suna yi wa Sarki Bello kirari tare da kakkare shi. Shugabannin makaranta kuwa tuni suka yi wa motocin ƙawanya suna kwasar gaisuwa. Shi dai Sarki Bello Abbas bai fito ba. Galadiman sa ne ya yi wa shugaban makarantar magana akan wadda suka zo ɗauka. Ya ce su jira shi zai kawo ta. Sulaisha na zaune inda take bata ɗaga ba. Shugaban makaranta ya shigo cikin sauri ya ce ta zo, Mai Martaba na son ganin ta. Ɗagowa ta da daradaran idanuwanta tana watsa mai sukana ta ce, wani mai martaban, Abba na? Dukkanin waɗanda ke wurin idanuwa suka zaro jin abin da ta ce. Kafin shugaban makarantar ya bata amsa, fadawa suka biyo shi suka amshe da cewa a ran ke daɗe, abban ki bai zo ba, sarkin wannan garin ne ke son ganin ki. Numfasawa ta kana ta miƙe cikin takunta na ƙasaitattun mata ta fara takawa. Suko suka fara mata kirari, takawar ki lafiya 'yar sarki jikar sarki, 'ya ɗaya tilo a gun sarkin Agadas, magajiyar masarautar Sharha, Allah ya ja zamaninki, gimbiya mai karamci. Ai duk wanda ke wurin mutuwar tsayayi yana ƙarewa Sulaisha kallo. Dama ita ɗin 'yar sarki ce, haba, biri ya yi kama da mutum, ko yanayin izzarta da isarta ga kuma rashin ɗaukar wargi, ya isa mutum ya san hakan. To amma me take yi a wannan garin, kuma ga ta buzuwa? Sauran ɗalibai suke yi wa kansu waɗannan tambayar da ba mai ba su amsa sai ita. Su zai kuwa kallon ƙaurata su suke yi kamar sun samu TV, kowace ta kasa motsin kirki a cikinsu. Yarima Bashir ko yana can cikin abokan shashancinsa, aka gaya masa ga abban sanan ya zo, ya taso cikin sauri ya yo farfajiyar makarantar. Daidai lokacin da fadawansu ke yi wa Sulaisha kirari, wani wawan birki ya ja yana zara ido tare da faɗin, wannan tsinanniyar ce 'yar sarkin Agadas? Tabɗijan. Da wani gudu ya faɗa motar shi, ko ta kan abokan nashi bai bi ba, ya fige ta yana barin makarantar. Ita ko Sulaisha tana zuwa bakin motar, aka buɗe mata ta shiga tare da gaida sarki, bata kawo komai a ranta ba, sai kawai ji ta an ja motocin sai filin jirgi. Suna zuwa ba wani ɓata lokaci jirgin su ya ɗaga zuwa ƙasar Nijar. A cikin masarautar Sharha kuwa, zaune suke cikin tangamemen masallacin masarautar Agadas. Dattijai ne manyan mutane tare da Sarki Zaidul Abidina Abubakar Sharha da kuma Galadima da Waziri, sai wasu baƙin fuska. Ga kuma Malam Kafiya, ɗayan kuma tsohon sarkin Agadas ne, Alhaji Abubakar Sharha, wato takawa mahaifi a gun sarkin yanzu, wato Sarki Zaidul Abidina Abubakar Sharha. Taro ne kamar na sirri, amma ya ƙunshi manyan mutane mabambanta.
Cikin ƙanƙanin lokaci suka ɗaura auren jikokin nasu kamar haka: Sheikh Jalaluddin Abdulrahman Kafiya tare da amaryarsa Sulaisha Zaidul Abidin Abubakar Sharha a kan sadaki 300,000. Wannan ɗaurin auren ya girgiza mutane da yawa kuma ya yi wa mutane da yawa daɗi. Ana gama ɗaurin auren, Malam Kafiya ya kira ɗan Alhaji Abdulrahman ya gaya masa ya ɗaura wa Sheikh Jalal aure yanzu, saboda haka ya sanarwa da mahaifin shi. Wannan labari ba ƙaramin girgiza Alhaji Abdulrahman ya yi ba, amma abin ya yi mai daɗi, sai dai ya so a ce ɗaurin auren babban ɗan nashi ya zagaye duniya ta ko'ina, amma ba komai, haka Allah ya tsara. Daidai wannan lokacin ne kuma jirgin su mai martaba Sarki Bello Abbas tare da Sulaisha ya sauka ƙasar Nijar cikin garin Agadez. Motoci da yawa ne suka zo ɗaukar su, inda wani matashin saurayi ya zo buɗe wa Sulaisha mota ta shiga, saboda ganin shi da ta da irin kayan dogaran masarautarsu. Su ko su Sarki Bello Abbas suka shiga wasu motocin, sai da suka hau kwalta suka yi tafiya mai nisa, sannan wani da ke kwance a bayan but ɗin motar da Sulaisha ke ciki ya fesa mata wani abu. Ta ɗago da ƙarfi za ta yi magana kenan, sai kawai ta yi baya luwu ta sume.
Su ko su mai martaba Sarki Bello ba su san wainar da ake toyawa ba, sai da suka zo masarautar Agadas, inda a nan ne bayan kowa ya fito aka duba sama da ƙasa babu Sulaisha, babu dalilinta. Cikin ƙanƙanin lokaci labarin ɓacewarta ya karaɗe masarautar cewa yanzu aka zo da amarya kuma an sace ta, wanda zuwan wannan zancen a kunnen Fulani Habiba ba ƙaramin ɗaga mata hankali ya yi ba, sai dai bata nuna ba ko a fuskarta, hasali ma cewa ta yi Allah ya bayyana ta, ai kowa baya wuce ƙaddararsa. Mai babban ɗaki ko Gimbiya Zuwaira da suka ji wannan labari murmushi kawai suka yi tare da jinjina wa junansu hannu. A masallaci kuwa cikin tashin hankali, Sarki Bello Abbas ya kalli Sarkin Agadas tare da maraicewa ya ce, yanzu me abin yi ranka ya daɗe? Numfasawa mai martaba Zaidul Abidin ya yi, kana ya ce, ba komai mai martaba, kar ka wani damu, duk inda mamana take za ta dawo, domin bana kokwanto a kanta muddin sace ta aka yi, ba wani abin aka sake ƙulla mata ba, kar ku damu akan wannan al'amarin, wannan ba sihiri ba ne, sata ne, kuma za ta dawo ba da daɗewa ba. Cewar Takawa yana gyara alkyabbarsa. Shi kenan Allah ya bayyana ta, cewar Malam Kafiya da babu ko ɗara zuciyar shi. Tashi suka yi gaba ɗaya suka nufi cikin gidan masarautar, shi ko Galadima umarnin neman ta ya ba da a cikin ƙasar Nijar a duk inda take. Kana shi ma ya fita tare da barin masarautar. A hayye nanaye, ba dai an ƙulla munafurci ba, aka hana ka aurenta, to ai gashi nan ba a je ko ina ba sun fara gani, kuma wallahi in dai ina rayuwa a doron ƙasa sai na tarwatsa wannan auren, domin da kai kawai Sulaisha ta dace. Wannan sarautar tamu ce ko an ƙi ko an so. Larai ce mai wannan zancen tana duban ɗan nata Jafar, da shi ko kula ta bai yi ba, saboda ya san ba mai yi sai Allah. Ɓangaren Sulaisha kuwa, tunda ta suma bata ƙara farkawa ba sai a wani gida. Buɗe idanuwanta ta fara yi a hankali har ta buɗe su ras. Kallon ɗakin ta fara yi daga sama har ƙasa, ta kasa gane a ina take. Yunƙurawa ta za ta tashi zaune tana nazarin wurin. Murɗa ƙofar handil ɗin aka yi tare da shigowar wasu matasan samari su biyu wanda ba za su wuce shekaru 30 ba a duniya. Kowanne fuskarsa a murtuke kamar waɗanda aka aiko wa saƙon mutuwa. Kallon su Sulaisha ta yi na ɗan tsawon wani lokaci. Kana ta yi wani shu'umin murmushi tare da kallon gefe. Ke, kin san nan a ina kike? Ɗaya daga cikin samarin mai suna Zai da yi wa Sulaisha wannan tambayar, amma ko ɗago kanta ba ta yi ba. Oke, wato ba ki da lokacin mu ma kenan. To bari ki ji in gaya miki, in ba ki sani ba to ki sani. Sa mu aka yi mu kwamuso ki mu yi miki fyaɗe, sannan mu mayar da ke Najeriya a wulaƙanci. Bayan mun yi miki yaga-yaga. Ɗayan saurayin ya ƙarasa zancen yana banƙaro hannayen shi, alamar yadda za su yi mata kenan. Nan ma bata ce komai ba, tana riƙe da wayarta tana dannawa, ko kallon inda suke bata yi ba, kamar ma bata ji me suke cewa ba. Ganin ta yi musu banza ne ya sa Haris ya fisge wayar, yana nufar ƙofa tare da faɗin, damar taɓa wayar ma kika samu, ke ga 'yar sarki ko, za ki ga me zai faru. Hehe, Sulaisha ta faɗa cikin izza da isa, kamar ba wani ƙalubale a gabanta. Kana ta ce, me ma kuke cewa, ni za ku yi wa yaga-yaga ɗin? Yaro bai san wuta ba sai ya taka, ba komai ina jiran ku, amma ku sani idan har ba ku yi min yaga-yaga ba, to ba tabbas zan yi muku raga-raga.
Sannan na tattara ku na kai ku masarautar mu. A can zan nuna muku asalin isata da ikona tare da waɗanda suka sa ku wannan gangancin. Dukkaninsu suka kece da dariya, kana Ziyad ya ce, Allah ko, lallai yarinyar nan ma, wato ke har bakin magana kike da shi, to shikenan ba damuwa, ga dukkan alamu ke ma 'yar hannu ce, kuma gaskiya za mu sha romo. Wai wannan kaya haka, ya faɗa yana ƙara ƙure ta da kallon kwaɗayi. Sannan suka fice daga ɗakin, Haris na wurgo mata wayarta. Murmushi kawai Sulaisha ta yi tare da girgiza kanta, ta koma ta kwanta. A inda take da ƙyar take samun network na harbawa, domin tana ƙoƙarin tura wani saƙo ne. Najeriya. Fina, kin ji abin da Big Girl ta ce kuwa? Siya ta ce tana kallon su Zi. A'a, me ta ce? Gaya mana mana. Wallahi wai cewa ta yi mu nemi tiket na zuwa Nijar yau ɗin nan. Wai tana son ganin mu gobe. Kin gama ta turo mana location ɗin da za mu same ta. To fa, me za mu yi a Nijar? Zubi ta faɗa cike da mamaki. To ko ma dai menene, mu tashi mu yi da jiki mana, mu nemi tiket ɗin. Bari na kira Bobi man, kin san a can yake aiki. Oke, ba damuwa. Kun kira Samira kuwa? A'a, bari na kira ta, zai ta faɗa tare da danna mata kira. Abuja. Zaune suke dukkaninsu a babban falon Abba, inda yake shaida musu abin da yake faruwa, tare da gargaɗin su kar wanda ya gaya wa Sheikh Jalal. A bari idan suka isa Nijar, Malam Kafiya da kanshi zai sanar mai. Dukkaninsu da to suka amsa, inda Sauban ya tashi ya bar falon yana mai jajanta abin a ran shi. Yayin da Momi da Sa'u ta Salma kamar su take kan jariri saboda murna. Latifa da Hafsat kuwa tuni suka fara kiran ƙawayensu akan cewa ya Sheikh ya yi aure, akwai casu. Su Latifa manyan mata, kun manta waye Sheikh Jalal ne? Nijar. Tsaye take gaban miro tana tsefa gashin kanta, ga dukkan alama wanka ta yi. Wayar ta ce ta yi ƙara, inda ta juya tare da ɗaukar wayar. My bestie ta ga yana yawo a sikirin ɗin wayar. Ɗagawa ta yi cikin izza, kana ta yi shiru tana jiran me za a ce. Cikin magana irin ta riƙaƙƙun 'yan bariki, wannan yarinyar ta fara yi wa Sulaisha magana. Hello, ya aka yi ne, big girl? Numfasawa ta yi kamar ba za ta yi magana ba. Numfasawa ta yi kamar ba za ta yi magana ba. Sai kuma ta ce, Pretty, ki je ki zo min da ƙawaye na su huɗu, jirgin su yanzun nan ya sauka. Daga can ku zo nan location ɗin da na tura miki. Ok, ba ki da matsala, my bestie, ta faɗa tare da yanke wayar. Ita ko Sulaisha ajiye wayar ta ta ci gaba da gyara gashin kanta.